Ma'anan hanyar rayuwa, kawai hanya ta rayuwa. Za ka yi samu mana ma'ana ɗaya da ya zo da ma'anan hanya ta rayuwa?
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Bal inna wajadna aba'ana ala ummatin. Ba haka ba, mun samu iyayenmu ne ai ala ummatin, ai ala tariqatin, akan wata hanyar rayuwa. Cikin Zukhruf kenan ko, aya ta 22. Inna wajadna aba'ana ala ummatin, ai ala tariqatin yake nufi. Kalmar umma na iya zuwa a Qur'ani da ma'anan zamani. Ana iya kiran azzaman, wato wani lokacin zamani, ana kiransa da umma. Za kana da misali?
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
Wa qala alladhina ja minhuma waddakara ba'da ummatin, ay waddakara ba'da zamanin aw ba'da hinin. Wannan cikin Suratu Yusuf, aya ta 45. Umma na iya zuwa da ma'anan mutum ɗaya, jagora. Jagora a cikin al'umma yana iya zama ma'anan umma.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Wannan inna Ibrahima kana ummatan, ai inna Ibrahima kana imaman aw qudwatan, shine ma'anan auren ummatan. Zai zama cikin Suratul Nahl ko, aya ta 125. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku. Ba 125 ba ne, 125 ya zama ud'u ila sabili rabbika bil hikmata. 100 da na ba da sha ba ne, 120, 120 ne, ba zai zama da sha ba, 120 zai zama insha Allah. Aya ta 120, inna Ibrahima kana ummatan, Ibrahim ya zama mai kuduwatan au imaman. 25 ya zama ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. So ala ayi halin, kaga Ibrahim ya zama mai ummatan a matsayin jagora, kuduwa. To wannan shine ma'anan umma. To wanne ne wannan zai ɗauka waltakum minkum umma? Idan ka ɗauka lil jinsi ne, ya zama dukkan musulmai ne. In kuma ka ɗauka littabu'id ne, wani ɓangare ne da wa'azi ya zama farzu kifaya da kana, sai ka ɗauka kenan na farko da aran ma ya bamu misali shine wanne kenan? Walamma warada ma a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nasi yaskhun. Mafhum? Tayyib. Don haka waltakum minkum umma, a samu a cikin ku al'umma. Suna yin ayyuka uku. Na farko, yad'una ila alkhairi, suna da'awa zuwa ga alheri. Na biyu, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni abi Allah. Na uku, wa yanhauna anil munkari, suna hana sabon Allah. Kaga ayyuka nawa aka kira? Uku. Da daman mu ba sa iya gane bambancin tsakanin da'awa da kuma umarni da abi Allah. Suna da bambanci. Idan yanzu ka zo ka samu mutum, sai ka tunkare shi ka ce Allah ya halicci aljanna da wuta, wanda ya bi shi ya yadda da Qur'ani da musulunci da Annabi Muhammad zai je aljanna, wanda ya saba Allah ya ce zai kai shi wuta. Me kai? Kayi da'awa. Idan ka ce masa to ina gayyatan ka da Allah a yi haƙuri ka karɓi wannan addinin, ka shigo musulunci, shine ya amuruna bil ma'ruf. Idan ka ce masa abin da kake fa na shirka bai dace ba, ka bari, shine wayan hauna anil munkar. So kalmar da'awa amma ne, general ne. Sai kuma kiransa da ka yi, to shine ya amuruna bil ma'rufi. Tsoratar da shi da kake akan abin da yake kai shine wayan hauna anil munkar. To amma da dama ba su gane ba. Shi yasa a inda aka ci gaba na addini irin su Saudiya, kasa mai tsarki mai daraja, Allah ta'ala ya kara mata albarka, irin ƙasashe na su Kuwait, irin United Arab Emirates da sauransu, za ka ga akwai mu'assasa ta karantar da yadda ake da'awa. Mu a Najeriya babu. In ka gama digiri a jami'a ka samu second class upper a engineering, sai a baka lecturing. Baka iya karantarwa ba, ba a baka teaching ba. Sai mutum ya je ta ba wa yara wahala. Ba haka ake yi ba? Amma a da baka zama teacher sai ka je ka koyi yadda ake karantarwa. Amma yanzu daga ka ci 2-1 ko first class ka zama malami. Ba haka ba ne.
Duk wani sana'a na karantarwa sai an koya wa mutum ita. Da'awa fa sai an karantar da mutum yadda ake yin ta. Ba wai kawai daga na haddace Qur'ani, na koyi hadisi, shikenan zan fasara sai zama mai da'awa ba. A ka'ida sai ka zauna gaban malamai a makaranta ko a wurin da'awa ko a zaure ko a wata wuri dai, an nuna maka ya ake da'awa, saboda experience iya da muhimmanci a da'awa. In ba haka ba, gaskiyar za ka faɗa kuma sai ka kawo matsala. Amma aka koya maka za ka gane akwai abin da lokacin faɗansa bai ba, sai lokacin yayi. In an zo da'awar akwai aulawiya, priority, sai mun karantar da kaza, sai mu karantar da kaza, sai mu yi kaza. To sai an karantar da mutum. Amma in mutum ba a karantar da shi ba, ya yi taron aradu da kayan shiga.
مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Wannan suratul
الفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, karka kuskura ka faɗa abin da baka da ilimi, saboda ji da gani da zuciya abin tambaya ne. Wannan zai zama Suratul Isra aya ta 36. Karka kuskura ka faɗa abin da baka da ilimi. Qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma baghi wal qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghi bighayri haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Yin magana akan Allah babu ilimi, Allah ya ce haramun ne. Zai zama cikin Suratul Araf ko aya ta 33. Bai halatta ai magana babu ilimi ba, wajibi ne. Kuma ilimin ba fa sai na Qur'ani ba. In kana da'awa, in abun ya shafi likitanci, dole ka yi haƙuri, kar ka yi magana babu ilimi, don za ka iya yin maganar kai wa mutum fatawa akan taimama, ka ce je taɓa ruwa ba sai ya alwala ba, kuma ya je ya mutu. Amma aka tambayi likita sai ce a ciwon bai dace a sa ruwa a jiki, sai ka ce to in haka ne, tun da likita ya ce ba haka ba ne, sai a yi taimama. So dan an ce ilimi, shi Musulunci ya amince likitanci ilimi ne, engineering ilimi ne, duk abin da yake ilimi na kasuwanci ilimi ne. So an ce ilimi a ɓangaren fatawar da ya zama akwai abin da baka san shi ba, ilimin zamani ne, sai ka nemi mai ilimin ya baka. Idan ka samu gamsasshen bayani, sai kuma a ɗora fatawar a kai. Amma in wancan ilimin ya ɓuya gare ka, fatawar taka za a ɗora ta akan gurɓataccen fahimta ne. Na daga cikin hikima, na daga cikin muhimmancin abu na da'awa shine dole a riƙa aiki da hikima a cikinta.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Wannan ya zama Suratul Nahl aya ta 125. Kaga Allah ya umarnin wa'azi da kiran mutane ga addini da me? Sai da hikima. Na huɗu na daga cikin sharaɗin da'awa muhimmi shine ya zama ana yi wa mutane da tausasawa da jinƙansu da tausayinsu, saboda tausasawa da magana mai daɗi da taushin hali yakan sa mutane su haɗu, kaushin hali yakan watsa su. Kana da aya?
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Fa'afu Jazakumullahu khaira. Allah ta ke cewa fa bima rahmatin, wannan zai zama Ali Imran aya ta 159. Saboda rahamar Allah da Allah, jama'a mu ji ayan nan. Annabi ake gaya, Allah ya ce saboda rahamar Allah linta lahum, ka zama layyin, mai taushi, mai saukin hali gare su. Kai mutum ne mai saukin hali, mai saukin lafazi, mai saukin mu'amala, mai saukin magana, komai layyin ne, yana da taushi, bai da kaurarawa. Saboda rahamar Allah ne wannan taushin naka. Sai ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi, da ka zama mai kaushin hali, mai kaushin zuciya, da duk jama'a sun watse sun rabu da kai. Idan annabi aka ce kaushinsa Da bin sa wajibi ne. Allah ya ce za a watse a bashi. Me ne ke nuna mana? Mu fa yanzu da muke karantarwa ba mu da yaƙinin Allah ya gafarta mana. Yadda ku kuke neman gafara Allah da aljanna, ni da aran ma haka muke nema. Ba mu da bambanci da ku. Shi yasa an kana karantar da mutane, kar ka riƙa maganan kaman kai an gafarta maka. A'a, yadda suke neman aljanna, kai ma ita kake nema. A cikin ba wanda Allah ya gafartawa. Duk duniya a yau ba mai karantar da addini da yake a wurin Allah an gafarta masa. Kowa a cikin mu nema yake so. Haka yadda kake nema kake so Allah ya maka jinkai, to ka riƙa jinkan mutane a mu'amalarka da su da maganganunka. Kar ya zama duk wanda ya kuskure sai wuta, sai shirka, sai jahannama. A'a, ya zama ko za a faɗa, a faɗa ta ɓangaren da za su fahimta. Ba dole a gyara shirka, dole a karantar da tauhidi, dole a karantar da sunna, dole a nisanci bidi'a, dole a yi wa Allah biyayya, dole a nisanci ma'asiya. Amma zaɓen kalmomi suna da tasiri wajen fahimtar kalaman. Kuma mai sauraro ya fahimci ba wuta ake so a tura shi ba, kubuto da shi ake yi. A magana da mu'amala ya gane tsero da shi ake yi, ba halakar da shi ake ba. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wannan suna daga ciki. Idan akwai gaba gobe za mu iya kammalawa. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.